A wannan bidiyon za mu zo da wani application wanda zai taimaka maka wajen gano masu sace waya, ko kuma na ce masu sane waya, domin kuwa wannan application din zai kama maka dukkan wanda ya ƙoƙarin ɗauke maka waya domin ya tafi da ita ta hanyar nuna shi cikin ƙara ya dizga shi a cikin mutane. Na san wannan application din zai matuƙar ƙayatar da ku. A don haka mu shiga cikin bidiyon don ganin yadda ake amfani da wannan application din. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne tare da ku a wannan sabon bidiyon. A ci gaba da kawo muku muhimman application da wannan channel take yi, yau mun zo muku da wani muhimmin application wanda na san duk mai bibiyan wannan channel din zai matuƙar burge shi. Kafin mu shiga cikin bayanin application din gadan-gadan, zan faɗi wasu abubuwa guda uku wanda wannan application din ya bambanta da ragowar application din da muke kawo muku. Abu na farko, wannan application din bai da nauyi, domin kuwa yan bin sa bai gaza guda bakwai ba. Abu na biyu, wannan application din halastacce ne, domin kuwa a cikin Play Store yake, zaka iya zuwa ka je ka sauke shi. Abu na uku, wannan application din baya amfani da data, domin ko da baka da data a cikin wayarka zaka iya buɗe shi kai amfani da shi yadda kake da buƙata. Kamar yadda ƙididdiga ta nuna, mafi yawancin lokutan da aka fiye ɗaukewa mutane waya, ko kuma na ce aka fi sacewa mutane waya, yana kasancewa ne a lokutan da ake wasu taro irin na ɗaurin aure ko kuma suna ko biki ko makamancin haka. A don haka wannan application din zai matuƙar taimaka maka wajen gano duk wanda ya ɗaukan maka waya a daidai wannan lokacin. Na san yan uwa za su ce ta yaya wannan application din yake aiki, ko kuma ta yaya za mu iya yin aiki da shi. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu cikin wannan bidiyon don ganin abubuwan burgewa da abubuwan ban mamaki na wannan application din. Kafin mu shiga cikin bidiyon namu gadan-gadan, idan kana so ka ɗauko waɗannan application din, kana danna ƙasan description zaka ga link ɗin waɗannan application din. Kana dannawa kamar haka, ba tare da ɓata lokaci ba zai kai ka shafin da zaka je ka ga ƙarin bayanin waɗannan application din. Bayan ka ga waɗannan ƙarin bayanin, zaka ga wani waje an rubuta "danna nan". Kana dannawa kai tsaye zai kai ka inda zaka je ka sauke waɗannan application din. Bayan ka sauke wannan application din kamar haka, idan ka danna, fuska ta farko da zai kawo maka wannan fuska ce mai madannai ƙwaya huɗu. Wannan application din yana da matuƙar sauƙi, sannan bai da nauyi akan waya, kuma yana da matuƙar taimakawa. Abu na farko shine wato pocket sense mode, wanda idan ka saka wayarka a cikin aljihu ba za ta yi ƙara ba, amma wani yana saka maka hannu a aljihu, in ya ɗauko ta, komai taron da ake yi, insha Allah wayan nan za ta karaɗe wajen da ƙara, sai ta tona shi ko kuma ta kama ɓarawon wannan wayar. Na haka muna dannawa kamar haka, muna sakawa a cikin aljihunmu, wani yana zaro ta kawai za ku ji tana yin ƙara kamar me. Sai kuma abu na biyu, idan ka saka wayarka a caji, wani lokacin kana tafiya ka ƙyale ta a wajen, ko kuma wani lokacin kana tsoron kada a ɗauke ta, ko kuma za ka ɗan yi nesa kaɗan da ita, kana tsoron kada wani ya zo ya zare ta a caji ya ɗauke ta, ko kuma ya zare maka ma cajin. Shi ma wannan da zaran ka kunna shi, kai tsaye ana zare caji zaka ji wayarka tana yin ƙara, tana yin ihu. Sai abu na uku shine motion sense mode. Shi ma wani lokacin zaka ga ka ajiye wayarka kana shan shayi ko kuma kana wani abu, ka ɗan yi nesa da ita, ko kuma ka waiga, wani zai iya zuwa ya ce zai ɗaukan maka. Da zaran ka kunna shi kamar haka, idan ka danna OK ka fita kamar haka, ka ƙyale waya a haka, ana ɗaukar wannan wayar zaka ji ta yi ƙara kamar yadda muka kwatanta muku a na farko. Duka duka a nan bidiyon namu zai lasaya. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta danna mana alamar subscribe, daga bisani ka danna mana share, domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.